Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 7 ga watan Jimada Afani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 28 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Sharhu Lamiyat Ibn al-Wardi, sannan muna nan a cikin bayani da malamin ya koro mana kan muhimmancin ilimin Arabiya. Haka ne ko? Yake ta gaya mana makirci da kafirai makiya addinin Allah suka yi wa wannan yare na Larabci, ba don kuma saboda yare ne na addini. To shi ne ke ta jero mana abin ne ina da ɗan yana damunsa, kuma duk ina damun duk mai kishi. Mutuƙar malam in kana fil qalbi islamun wa imanu, mutuƙar a zuciyar mutum akwai musulunci da imani, abin da aka shirya ɗin nan zai damar. Yasa ga ya yawaita surutu akai dan gargace malam ya tsawaita. Eh, tunda muka fara karatun nan akwai abin da aka tsawaita kamar wannan? Babu. Me isa malam? Saboda an cutar da mu ne. Allah dan kai ma watakila baka dan iya arabiyar bane, da ka san an cutar da mu. Allah, an cutar da mu sosai. To shine yake ta gaya mana da ya sharri waɗanda suka ƙulla makircin dan asali. Za mu ɗora haka ne? Ina jin can ne wa min haula il muta'amirina ko nan ne ko kuwa summa ja'a mustatare ko William ko Wail ko Wax ko, to nan ne nake ji ko madalla. Mala ya ce duk da waɗancan muggan maƙiya addinin Allah, sai William ya zo a shekara ta 1996 miladiya. Fada'a, shi ƙuruƙuru ya kira ila hajarin lugatul arabiyya, a ƙauracewa yaren Larabci ma gaba ɗaya ƙuruƙuru. Da su suna ta tayi ne a sakaye dai haka, an gane, amma shi ƙuruƙuru ya faɗa, ya ce a ƙaurace mata ma gaba ɗaya. Wa haɗa bi ƙitirahihi khutwatan amaliyatan, an gane da kyau ko? Ya zo da wani salo, an gane, na ƙirƙirowarsa da yi, na shawarar da ya bayar, ya zo da salo a aikace. Salo na aikace shine khutwatan amaliyatan, salo na aikace a aikace. Fatarajjama ba'd al-kutubi, sai ya tarjama wasu littattafai na Larabci, ila ma asammahu, zuwa abin da ya sa masa suna bi al-lughatil misriya. Haka ya ce, ya tarjame littattafai sai ya sa masa suna bi al-lugha al-misriya, wai yaren Misrawa, ba yaren Larabci ba, yaren Misra. Summa nabagat nabigatu su'in, sannan a ƙara samun wasu ƙungiyar suka taso, an gane, masu mummunar ra'ayi, masu mummunar aƙida, min al-arabil mustaghribina, daga Larabawan yammaci wanda suka je yammacin Turai. Ina fata an gane, Larabawa ne suka je can. To su ma sai suka taso, hawalar tarwija, suka yi ƙoƙarin ainihin yada litilka da'awatul khabitha, waccan da'awa da yake mummuna, su ma suka yi ƙoƙarin yada ta. Wa min ha'ula'i, daga cikin su Abdul Aziz Fahmi. Akwai Abdul Aziz Fahmi, Balarabe ne wanda ya je ƙasar Turai, malam Balarabe ne. Yana daga ciki udwal majma'il ilmi al-misri, yana ɗaya daga cikin member. In an ce udwal member, member ne na ainihin wata ƙungiya da aka kafa ta al-ilm al-misri, allazi taqaddama, wacce ta gabata, bi qitirahi, an kirkiro wannan ƙungiya ne, an gane, a shekara ta 1943, listibdal hurufin latiniyya bil hurufil arabiyya, dan a ƙoƙarin canza harfa na Larabci da harafa na Latiniya, shine na Turanci. Aka canja duk wani harafi na Larabci aka maye shi da harafai na Latiniya, Latin.
Ala girari ma fa'ala Ataturk, kamar yadda Ataturk ya aikata. Girar ai ala misali, an gane, shine girar da Larabci, akan misalin yadda Ataturk ya yi fi Turkiya, a Taki. A Taki wannan mutum Ataturk, malam, mugu ne. Yana daga cikin wanda a wannan lokaci ya ƙoƙarin ruguza musulunci a ainihin ƙasar Taki, wanda da ƙasa ce ta musulunci, an gane, ƙasa ce sosai ta musulunci. A daidai wannan lokaci ne ya ƙoƙarin ya ce mutane mata masu daina sa hijabi. Ya ƙoƙarin ɗabbaka, an gane, da'awar da Turawa suke yi 100%. A daidai wannan lokacin ne babban malami Muhammadu Nasiruddin Albani da shi da iyalansa gaba ɗaya, babansa ba shi ba, an gane, suka yi ƙaura, suka yi hijira. Haka ake, in ka gari an hana ku musulunci, kai ƙaura. Har yanzu da wannan damar. Da danginsa da yayyensa da ƙannansa, babansa sunansa Nuhu Annajati, an gane, shi ya kawo wannan shawarar. Ya yi tunanin musulmi ne gangariya, malam, musulmai ne. Sai ya yi tunanin cewa ai ya kamata ainihin wato mai tunanin inda za mu hijira. To malami ne, an gane, wanda ya wani kusa ne, shi ma wani shugaba ne a mazhabar Hanafiya, ana ganewa. Sai ya tunanin ina zai hijira, sai ya tunanin ƙasar Sham. Annabi ya ce mai hijira irin wannan abin ya faru. Shine tattara danginsa da ya ba su shawara, ya suka tafi ƙasar Sham. To kaji inda Albani ya rayu a ƙasar Sham, ya iya Larabci, an gane, ya bai yaransa na me, na Albaniya. Almutumin Albania ne da Allah, ana ganewa. Daman tana jikin ƙasar Taki, an kiyaye da kyau ko, duk a cikin ƙasar Taki take a wancan lokacin, ban san yanzu ba ko sun fitar da ita. To shine dalilin da yasa sai ya je jira wannan Ataturk din, shi ya fitattake su. Shine dalili a daidai wannan lokacin, saboda ya hana yi musulunci 100%. Na fata an gane, in za ka ya ɗaure ka ko a kashe ka ma. Shine ya hijira gaba ɗaya. Albarkacin da ya sa Albani yana yaro aka hijira da shi, Muhammadu Nasiruddin Albani nake nufi, dan Allah kuna ganewa. To shine da ya je can aka sa shi a makaranta, ya fara koyan Islamiyya. Daga ƙarshe babansa ya ce, "Ni ban da ra'ayin irin wannan Islamiyya, ka dawo soro kawai kai karatu." To anan ne ya iya Larabci, ya yi karatu sosai, an gane. Allah ya sa kuma zai amfanar da addinin musulunci sosai. Dan Allah ana ganewa, a daidai wannan lokaci ne malam. Wa shagalal majma'a, a wannan lokacin shi ya shagaltar da wancan ƙungiya da aka ce ma Majma'ul Ilmi ɗin nan al-Misri, an gane, bi bahsi iqtirahihi, da bincike akan wannan shawara da aka kirkiro ta amaye me, ta amaye harafan Larabci, amaye Larabci da Turanci, amaye Larabci, harafan Larabci da Latin. To wannan kuwa aka yi ƙoƙari, shi ma Ataturk kuɗin aka yi ƙoƙari salasa sanawatin, muddata salasi sanawatin, idan aka ɗau shekara 3 ana ta wannan fafutukar, ana ta wannan ƙoƙarin malam. Sun maja a Salamatu Musa, sai Salamatu Musa ya zo, shi ma alkatibul Misri, an gane, marubuci ne ɗan ƙasar Misra, annasarani, Kirista ne. Wa ra'idul ishtirakiyya al-Misriya, shine shugaba ko ka ce daraktan ƙungiya mai suna al-Ishtirakiyya al-Misriya. Fa'ayyada da'awata William, ya ƙarfafi da'awan nan ta William, an gane, Wycombe Waksa as-sabiqa, wacce ta gabata, na cewa a ƙaurace wa Larabci ma. Da Allah ana ganewa, Larabci a ƙaurace ma gaba ɗaya, bi an takuna hunaka lugatun misriya. Shi ma ya ƙarfafa wannan ra'ayi da cewa a ƙyale, a daina Larabci. Da Misra ƙasa ce tun da, an gane, Amru bin al-Asi ya je a matsayin kwamandan yaƙi, ya ci ta da yaƙi, Larabci ya zama shine yare na ƙasa gaba ɗaya, an gane. Sai a daidai wannan lokacin da suka yi ƙoƙarin a cire shi ya zama yare na ƙasa, a ko yare wanda suke yi dacen, ai dacen yaren da suke yi yare ne na me, na Iskandariya, yare ne na philosophers, da Allah ana ganewa, yare ne na Girkawa. Wannan yaren an shi suke yi duk ƙasar, har yanzu ma suka suna yin sa. Sai ya ce a dawo da wannan yare, an gane, a kau da yaren Larabci. Sai sa yanzu za ga yaren Larabci a can Misira ya yi karanci. Duk irin wannan gurare in ka je, sai a makarantu ake yaren Larabci, irin su jami'a, an gane, irin su sakandare ko makarantu, a nan ne kawai. Amma a garin ba za ka ja nema yaren Larabci ba. Ya kawo cewa shi ma, an gane, lokacin Misriya, yaren Misrawa, lil kitaba wa talibi, ita ce za a rinka rubutu da ita, ita za a rinka wallafa littafi. Kaga an gane Larabci da ko yaren Larabci malam da shi ake rubutu, da shi ne yaren gari, yaren ƙasa.
Wanda yanzu mu ma me yasa muka damu da Turanci? Saboda shine yaren ƙasa. Yanzu ana soke shi, za ga Turanci ya mutu, ba wanda zai ringa alfahari da shi. A ce a'a, Hausa shine yaren ƙasa kawai, kamar yadda yanzu haka ya kamata, an gane ko? Amma domin ka kalli Najeriya, kalli Nijar kai, Hausa suka ɗauka yaren ƙasa, ba ka muka ji labari ba ko? Haka ne. Wanda Najeriya ko, an gane ko, mun fi su Hausawa. A nan an fi yin Hausa fiye da Nijar. Mu ne ya cancanta yanzu a ɗau yaren Hausa, amma rigima za a yi, wasu za su Yarabanci, hususan wannan Tinubun, Yarabanci zai ce a ɗauka a mai da shi yaren ƙasa, ko ba haka ba ne? In wannan rigima ta taso, ga me ga Inyamurai ma haka za su taso su yi. Amma in za a yi magana ta gaskiya, duk gaba ɗayansu ba za su yi ba, ba za su faɗi magana ta gaskiya ba. Hausa ce ya kamata, domin ko ina na yin ta, amma ba a Yarbanci ko ina. A Najeriya ba a Yarbanci ko ina, ba a Inyamuranci ko ina, amma Inyamuran ma suna Hausa. Mu kuma yanzu ba ma Inyamuranci, ko ba haka ba ne? Amma suna Hausa. Ka je Sabon Gari, ka je inda ka san a Kano aka haifar, in yi nema Hausa, ko ba haka ba ne? Eh, ban ji ba. Sai ka je ma Enugun ka ji, an gane, inda ka san jakin Kano haka za ka je nema Hausa. To ka gani. Waƙala, ga abin da ma ya faɗa shi wannan mugun, gashi kuma ba an gane da yake Kirista ne, ga abin da ya ce cewa yi innal lughatal arabiyya, ita yaren Larabci, lughatun badawiyatun, yare ne na ƙauye, yare ne na ƙauyawa, na ƙauye, kaji ba a faɗinsa. Wa annaha lughatun raja'iyatun mutakhallifatun. Ƙarya yake, ƙarya yake, sun sani. Wai yare ne na mutanen da, yare ne wanda yake haifar da rashin ci gaba, shine mutakhallifa, wai tana kawo rashin ci gaba. Ƙarya yake. Yaren Larabci da yanzu shi ake yi, da yanzu an ci gaba sama da yadda duk kuke tunani, saboda gangariyar sakafa, wayewa kar wallahi tana cikin addini, tana cikin littattafai na Larabci ko waɗanda ba na addini ba, irin wanda Laraba suka rubuta a da. Ku karanta ku gani malam, za ku samu wayewa fiye da wayewa da yanzu kuke yi, wanda gaigaye suke yi. Mu ma namu littattafan suka ɗauka suka faskara ma, an gane, har suka zo suka dawo da shi suna koyar da ku. Duk littattafanmu ne malam, duk littattafan Larabci ne suka fassara. Malam ya ce sun maja alkatibul Libnani, sai wani marubuci ɗan Labanan, shi ma Kiristan ne, Sa'idu Aqal, ana ce masa Sa'idu Aqal, zaka daga sunayen musulmai, duk Kiristoci ne malam. Fatabanna da'awata Abdulaziz Fahmi, sai ya ƙara yaɗa, ya ƙara ƙarfafa, na fata an gane, waccan da'awa ta Abdulaziz Fahmi ɗin nan da muka faɗa. Wa qala, ya faɗa fi wiqahatin, da yake Kirista ne, cikin rashin mutunci da rashin kunya. In an ce wiqaha, rashin kunya, cikin rashin kunya da rashin mutunci ya fito ya faɗa ƙuru-ƙuru, ya ce mana arada lughatal Qur'an, wanda yake neman yaren Alqur'ani, ba shine Larabci ba? Alqur'ani na yaransa, yaren Alqur'ani ya Larabci ne. Sai ya ce fal yazhab ila ardil Qur'an, ya tafi ƙasar Alqur'ani, wato ka tafi Maka da Madina kenan kawai. Amma mu nan Misra ba ma buƙatar yaren Larabci, an gane, Misra ba ma buƙatar sa. In kana buƙatar yaren Alqur'ani, ka tafi garin Larabawa, ka tafi garin Qur'ani, ka tafi Maka da Madina. Shine nake gaya muku, walal asaf, damuwa da bakin ciki yanzu. In ka je Madina ma yanzu ba Larabcin sosai, ka je Maka yanzu ba Larabci sosai. Kaga sun ce mu da yake. Wallahi idan ka je duk inda zaka zagaya kana Larabci, Allah ya ka samu wanda ya je makaranta, shine zai ma Larabci gangariya, an gane. Amma wanda zai ma galgaliya, zai ma wanda ba za ka iya jinsa ba kai in baka iya ba, in ba ka zauna a garin ka daɗe ba, an gane. Kuma in ka nemi gangariya wai ba zai je ba, ɗan garin, ɗan garin, haifaffen garin, sai in ka je makaranta, ina fata an gane, shine za ka yi suna jin fasaha. Ko waɗanda suka je makaranta ɗin su ne suna zaune a kanti, za ka yi suna jin Larabcin gangariya ɗin. Allah ya tsare. Amma ka ne musu Turanci, za ga ana karrama ka, ana girmama kama da za ka ji kuma duk sun iya suna yi. Wallahi a ƙasar a can ƙaradul da yake ba irin a tafi ɗin, an gane, ka je can ɗin ma yanzu sai an ce da kai kai bakin ciki. Malam ya ce in tahamula khasan, wannan maganar sa ta ƙare, na rairayo ma ita ne. Mai sharhin littafin nan ne ya ci gaba da cewa wala ya futana. Malam ya ce gaskiya abun ba zai tsere mana ba, an nuna baha, lallai mu faɗakar da al'umma, ala anna hamala ta damsil hawiyya, cewa an gane hari na shafe ƙaunar Larabci ma zalat mustamirra, har yanzu ba tana nan a ci gaba take tafiya. Wannan hari har yanzu ba daina yi ba. Wa ta ɗauwarat, kawai ya ƙara ci gaba ne.
Bi tadawwur ilimi, saboda ci gaban ilimi da yake yaɗuwa yanzu, wa wasa'il tawasuli, da kuma hanyoyi na me, na ainihin intanet, an gane, na tawasul, yanzu samun media da ta samu dama da irin ci gabanta, wal wasa'il al haditha, da hanyoyi na ci gaba na yanzu. Ta wannan hanyoyin yanzu ake yaƙa, an gane, ta nan yanzu ake ta yaƙar mu malam, ta hanyar media ɗin nan. An kiyaye da kyau ko? Ta nan ake ta yaƙa. Wala alla min akhiraha, ya ce watakila daga ƙarshe ƙarshenta, mashtahara, abin da ya yadu, baina kathirin, an gane, a tsakankanin mafi yawa, mina shababi, daga samari a yanzu, min kitabatil arabiyya, na rubutun larabci, bi hurufin ingiliziya, amma wai da harafan turanci. Mutum yanzu sai rinka ma larabci, amma ba zai ma shi da harafai na larabci ba, sai da harafai na turanci. Kaga wannan ma wani hanya ce ta yaƙar arabiya, wanda zamani ne ya kawo ta yanzu. Sai ka ga balarabe din ne yana rubuta larabci ko yana larabci, amma zai rubuta shi da harafan ingiliziya zai rinka rubuta larabci, ba zai rubuta ma shi da arabiya ba, da harafai na arabiya ba zai ba. Ce wannan ma fi ma urifa bi dariqatil faranko. Kaji hanya kenan, ana ce mata haka, sai sunanta dariqatul faranko, shine kai rubuta, kai larabci, ka rubuta larabci amma ba da harafan larabci, da harafan turanci. Ita haka suke kiranta transliteration, abinda suke kiranta kenan. Sai a rinka rubutawa da turanci, da haka za a rinka yi. Duk za ka rinka gani kana karanta Facebook, haka za ka ga duk ana yi yanzu, duk ana yi malam. Yace wa tilka salisatul asafi, ya ce wannan shine turke na uku ko murahuna. Menene? Eh, gashi nan, kaga da ake yi, gashi nan, kaga irin wannan ake nufi, la ilaha illallah ɗin nan. Kaga ai ba da ga larabcin an yi kuma gashi a nan wajen. To irin sa ne yanzu duk rubutun da za a mana larabci malam, sai a yi shi da transliteration, shine abin da suke faɗi. An gane, wai saboda ku ba ku iya larabci ba, tunda ba ku iya larabci ba, boko ka iya, sai a yi muku transliteration ɗinsa. Shine yanzu ya yaɗa cikin samari malam. Ya ce wannan ma hanya ce ta yaƙar me, ta yaƙar larabci. An gane, daga cikin murhu na uku, shine murhu na uku. In an ce al'afafi, murhu kenan, shine kalmar al'afafi da larabci. Shine ya ce salisatul afafi, a rinka rubuta duk abin da yake na larabci ne yanzu ba za a rubuta da harafan larabci ba, sai a yi muku transliteration ɗinsa. Shine kamar yadda gashi nan guru-guru yanzu ga nan. Me ina romu da wani transliteration malam? Yana daga cikin abin da yasa da na fara fassara littattafai na larabci da Hausa na daina. Da na fara, na daina kawai. In ka da muka yi larabcin kawai, man baka dawo wani ba zan fassara ma shi ba. Wallahi yana daga ciki kishin larabci ne. Na littattafai akalla sun kai guda ko biyu ko uku. An gane, na yi wani littafi mai suna ainihin Tasbihi ta Farkin Tsira. Tasbihai ne na zazzabo, na fassara su da Hausa, kuma ne irin wannan transliteration din, wai yau da wai in ba ku iya ba, yan boko su rinka karantawa. Wallahi irin wannan ne na yi. Yau daga baya na ce kai, kar ma su iya, waye cutu? Ba su suka cutu ba ko ba malam? Wallahi ne na daina. In za ku zo ku iya larabcin, ku iya kawai malam. Sannan na yi wani littafi da na fassara wannan hanyoyin shiga aljanna. An gane, wannan na fassara shi littatta hadisai na rinka bi, wanda kowane hadisi zaka ji an ce in ka aikata wannan aikin zaka shiga aljanna. Shine na samar hanyoyin shiga aljanna guda 150. An gane, wanda na sha jin ainihin wato rediyon jihar Kano masu nau littafin, kullum sun gama labaransa sai a ɗauko daga cikin littafin suke ɗaukowa su faɗi wannan hadisin na labarin na ainihin wannan. Naji sun ɗan karanta shi kwanaki, yana ɗaukowa yana tsakura har ya soke littafin. Ni na fassara shi, an gane, amma tun da aka buga ba ƙara bugawa ba. An gane da kyau ko? Wannan guda biyun ne kawai. Daga nan sai na ce na daina. In za ku iya kawai a rubuta muku da larabci ku yi, in ba za ku iya ba ga littafin larabcin nan kawai malam. Allah ya samu dace. Wancan takaicin ne ya sa ni ma na daina. In lam natasadda laha, ya ce idan ba mu toshe ta ba, in ba mu gaba da ita ba, idan ba mu hana ta yaɗuwa ba, fa hiya laysat id'afan, ita ba kawai ita wancan hanyar da aka ɗauko, wannan hanya ta uku, ita ba kawai id'afan li hawiyatina ba ne, ba wai raunana, an gane, larabcin mu take yi ba, wa ina ha'il li intima'ina, ba wai a'a tafiyar da ainihin raba mu zuwa larabci take ba, fa hasabun, a'a, bala mahawun lahuma, ko an gane, wa mahaqun, kawai ita wannan share larabcin zai Ai larabcin aka ɗauko hanyar sharewa gaba ɗaya, an gane, da dandake shi, shine mahawun wa mahaqun. Ita wannan hanya ta uku da aka ɗauko, malam, ita in an batta, malam, larabci gaba ɗaya an daina yi, rubutun larabci gaba ɗaya an daina yi. Ita wannan mahawu za ta yi ma, ba wai raunana larabcin za ta yi ba. Ina fata an gane. Ya ce mahawu za ta yi. Don haka fala budda min tasaddi, dole ne mai ƙoƙarin yin rigima da su, wal muqawamatin, da rigima, bi kullil wasa'ilil mutaha, da duk wata hanya da Allah ya ba mu dama, litilkal hajamati shaytaniyya al khabitha, ga irin wannan hari, hari na shaidan mummuna da aka kawo mana. Yace dole ne mu tashi, an gane, mu yaƙe ta, mu yaƙi wannan abu, malam, cewa kada a ƙara rubuta larabci, an gane, da a ce za a yi ma transliteration ɗinsa. Kawai in za a kawo ma addu'a, a kawo ma ita ta larabci kawai, an gane, a koya ma a haka ka iya larabcin, ka iya gane harafan larabcin, ka rinka karantawa, amma ba ruwanmu da mu rubuta ma da boko da turanci. Wallati yashubbu uwaraha nafahul a'da'i, su waye suke kunna wutatta? Yace wancan busar ta makiya, min bani jildatina, wanda fatan mu ɗaya da su, waɗansu ma duk larabawa ne, waɗansu ma musulmai ne, wa ahli millatina, wasu ma addinin mu ɗaya da su, fi kasi fi kai fi kiri shubahati wa shahawati, a cikin ziga zigin can na sha'awa, an gane, da shubaha. Suwaye suke kera ta? Suwaye suke hura ta? Makiya addinin Allah, kuma waɗanda fatan mu ɗaya da su, addinin mu ɗaya. Wasu ma zai ina da'awa za a gan shi kuna sahu sahu ɗaya kuna yin sallah. Su aka ba dama su hura waccan wutar a cikin me? A cikin kiri, an gane, shine wannan ziga-zigin nan na makera, an gane, su ziga ta ta hanyar me? Shubahat, a rinka wurga muku shubaha, wa shahawat, da shahawoyi. Yace wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan bala'i ne ya riske mu, dole mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin dan wanka ne musulmi, fata ku ɗaya, dan an kawo wani yare da ba naka ba ya kafi kyankyamin sa. To sai aka gayyaci musulmi dan uwanka, ana aka danna maka kuɗi, malam, an gane ko, aka ainihin brainwashing ɗin kwakwalwarsa, aka ce su zo su yi ƙoƙarin cuso mana irin waɗannan shubuhohin, cewa ai ba nawa ba ne, ya larabcin nan ba lalle ba ne, ba fa yaran ka ba ne, an gane. Eh, da wannan kuma yanzu zaka fi yawa, tunda baka taso ka iya wancan larabcin ba, kuma yanzu ka girma ba za ka iya ba, ba lalle ne ka iya ba, duk tsufanka za ka iya, an gane, sai dan ba koya ma ba. Mala ya ce inna min ajalli ulumil arabiyya qadaran, an gane, yana daga mafi girman ilimai wanda ya fi kowane girma a iliman arabiyya kadaran, wajen daraja, wa azamaha asaran, wanda ya fi kowanne tasiri da za ka fi iya larabci, ilman nahawi, ilmin nahawu. Ba za ku iya ilmin nahawu. A duk ulumul arabiyya ɗin nan guda 12, ilimin nahawu ya fi girman daraja, ya fi tasiri. Idan ka iya shi, duk shauran za ka iya. Bihi ya tasaqqafu audul lisani, da shi ake miƙar da ainihin karkacewa harshe. Audu karkacewa, an gane, ya tasaqqafu, an gane, da ilimin nahawu ake gyara, ake ainihin miƙar da lallauyewa harshenka, an gane, inda ba za ka taɓa yin kuskure ba yayin da kake magana da larabci. Ina fata an gane, ko kake karanta larabci. Wa yasalasu inanul bayani, da nahau, ilimin nahau, ana ganewa ko, ragaman nan ta bayani takan ma sauƙin jawuwa saboda ka iya nahu. In dai ka iya nahu, to yayin da ka tashi ainihin ragama, an gane, ragaman nan ta me, ta ainihin wato bayani, malam, za ta yi ma sauƙi, za ka ji nan da nan cikin sauƙi kana yin bayani, malam, da larabci. Faqimatul mar'i, dama an faɗa, kama ƙila, kamar yadda aka ce, kaga kiman mutum ta taɗayi lisanihi, tana ƙarƙashin tattarewa harshensa. La ɗai lisanihi, ba ƙimarsa ba riga ba ne. Wannan shine ka'ida, domin duk kayanka, duk riga mugga, duk rawaninka, duk ƙimarka, malam, kana zuwa ka kaya gaban jama'a, kana buɗe baki za ka yi magana, in ka ce za ka yi da larabci, sai a ga ƙimar rigar nan taka ta zube in baka iya larabcin ba. Da Allah yana ganewa, sai ka kash kash kash, sai ka ji ana kash kash, wani ya zauna, malam, da yana sa zai sarare ka, wallahi tashi zai tafi ta, alhali kuma ka zo da riga, ka zo da babban riga da mutu da rawani da menene da menene. Sai ya ce kimar mutum a ƙarƙashin harshensa take, ba a rigarsa ba ne. Wannan shine ka'ida, malam, a addinance da wajen larabawa.
Fa huwa milhul ulumi. Nahawu, ilmin nahawu, jama'a kuna ganewa? Shine me? Shine gishirin ilimi. Duk ilimi idan ka je ka yi shi, an gane, kamar abinci ne a kawo ba gishiri, zai ciwu? Malam, ya ciwu ma sai dai yunwa, kuma haka za a ci shi kawai malam, an gane, cikin wahala, an gane, ba za ma a ci a ƙoshi ba. To ilimin nahawu shine me? Shine gishirin ilimai gaba ɗaya. Wa qiwamul fuhumi, malam, shine jagoran fahimta. Kana son ka fahimci ilimin addinin Allah, malam, to ka san ilimin nahawu. Lizalika a jamala a'immatul kiramu, sai isa malamanmu masu kima da mutunci, an gane, suka haɗu ala annahu sharɗon, akan ilimin nahawu sharaɗi ne fi bulugi rutubatil ijtihadi, a wajen kaiwa martabar ijtihadi. Duk malamin da zai kai matsayin mai ijtihadi a ilimin addinin Allah, irin su Imamu Malik, dan mujtahidai ne, irin su Imamu Shafi'i, to ba za ka kai martaba irin waɗannan ba. Kai ma da za ka shiga a cewa ka ba da fatawa ta duk duniya a ɗauka, kai ma za ka iya shiga Alƙur'ani ka fitar da wani fiƙihu, ka shiga hadisan Annabi, bayan ka karanta su ka fitar da fiƙihu, mu ji ka jero mana fiƙihu wajen guda 10 a cikin hadisin. Ba za ka kai wannan martaba ba sai ka iya nahawu. Haka suka ce, sun ce sharadi ne. In dai bai iya nahawu ba, to me zai fahimta? In gane da kyau malam, shirme zai yi kawai. Wa qad afrada lahu al-Khatib al-Baghdadi, Khatib al-Baghdadi, babban malami Khatib al-Baghdadi, ya ware baban babi guda fi kitabihi, a littafinsa mai suna Al-Jami'u li Akhlaqir Rawi wa Adabi Sami'i, halayen mai rawaito hadisi da ladaban mai karɓar hadisi. Abu ne ta tare a littafin kenan, sifili wajen huɗu ne littafin. To abin da ya tattare a ciki shine anwanahu, sai da ya ware ya babi a littafinsa, ya yi mara ana unwani. In an ce anwana, daga unwani ne, shine ya sa masa suna da mai bi qaulihi at-targhib fi ta'allumin nahawi wal arabiyyati li ada'il hadisi bil ibarati nabawiyya. Kaji babin da yake nan. Bari in kawo muku hadisai da suke zabararwa akan neman ilimin nahawu da kuma neman ilimin Arabiya. Saboda me? Ta hanyar ilimin nahawu ne da ilimin Arabiya za a iya ba da hadisin Annabi da yare da lafazi da wanda ya fito daga bakin Annabi. Idan baka iya nahawu ba, idan baka iya Arabiya ba, malam, duk sanda za a karanta nahawu, za a karanta hadisin Annabi, kana karanta shi wanzu haka yi wa Annabi ƙarya, saboda baka iya nahawu ba, kuma hadisin ba wasali. To da ka zo karantawa, inda ya kamata a yi man rufu'a sai kamar fataha, inda ya kamata a yi man fataha sai kamar rufu'a. Kana yi man rufu'a kai wa Annabi ƙarya. Isa ya suka ce inda za ka karanta ilimin Alƙur'ani, za ka karanta hadisan Annabi, dole ka iya nahu. Yanzu ba gashi ba, sai ka gan muna karanta littafi, malam, ko a hadisin idan aka yi kuskure a wajen wasali sai mu gyara, saboda ka iya nahu. Aka ce wannan wasalin ba daidai ba ne, ku gyara, ba haka ba ne. To in baka iya nahu ba, malam, ƙarya za ka in kai wa Annabi ƙarya kuma wuta balbal. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari, haka Annabi ya ce. Man haddasa anni bi hadithin yara aw yura, duk ruwaya ta tabbata. Yara, an gane, annahu kadhibun, ya tabbatar kenan. Ka ce yara, ya tabbatar ƙarya aka yi min, to fa innahu ahadul kazibaini. Annabi ya ce yana ɗaya daga cikin wanda suka yi min ƙarya. In dai ka tabbatar ƙarya aka yi wa Annabi, kuma ka zo kana karanta al'umma, kana faɗa musu, ba tare da in ka gama ba ka ce jama'a wannan ƙarya aka yi wa Annabi, kawai ka ja hadisin kai gaba, alhali kai ka tabbatar ƙarya aka yi wa Annabi, da kai da wanda ya roto hadisin duk hukuncin ku ɗaya, duk maƙaryata ne. Ruwaya yura, man haddatha anni bi hadithin yura, in kana kokonto, in baka tabbatar ba ma, kokonto wannan in kana yi, kana jin hadisin nan bai inganta ba, kai a tunaninka ka ji ana cewa bai inganta ba, to kar ka yadda ka faɗa, ballantana ka tabbatar. Yura kenan, duk ruwaya tana nan a cikin Sahihu Muslim. Yara au yura, duk malamai sun rawaito hadisin a haka. In ka ce yara, ka tabbatar kenan. In ka ce yura, kana mai zato. To in har kana zato, ba ka da yaƙini hadisin nan ya inganta daga Annabi, kar ka faɗa. Amma ka je sai mu tashi mu ta cewa Annabi ya ce, Annabi ya ce, da faɗe da faɗe, duk inda ka zauna Annabi ya ce, Annabi ya ce, baka da ingancin hadisin, baka san daga inda aka inganto hadisin ba, amma kai ta faɗa, ka cuci kanka wallahi.
To me zai taimaka ma wannan ilimin nahawu, malam? Ya ce wa aure da fiye afaran kathiratan, ya kawo maganganu na malamai da maganganu na sahabbai, shine afaran. Dan ba mamaki ba wani hadisi da ya tabbata akan hakan da yake nuna mana kwadaitar da mu akan mu karanta larabci. Mafi yawa hadisan ba su inganta ba, amma akwai maganganu na sahabbai da malamai da suka tabbata daga wajensu da suka zabarar da mu akan a koyi nahawu, malam. Dan in ka zo gabansa ma shine sababin da wa an gane, shine sababin da Sibawaihi, an gane, ya zama malami a ilimin Arabiya. Gadan-gadan tafiya yayi neman ilimin hadisi. Sannan ya zo yana karanta hadisin, malam sai mai sai ya lahanu, sai malamin ya ci mutuncin sai ya ce baka yana ba ne? Ai ba haka karatun yake ba, za ka ja shi haka. Shine daga nan ya ce ba zai ƙara ba, sai ya je ya iya nahu. Shine ya fantsama gari gari, ƙauye ƙauye, dan sai ka shiga ƙauye za ka yi larabci. Shine har ya zama yanzu Imamu. An gane, in za a ce Imamu Malik a ɓangaren mazhaba ko a ɓangaren fiqh ko, to a ɓangaren nahu za a ce mazhaba biyu muke da ita, mazhabar Basra da mazhabar Kufa. An gane, in dai ka ce Kufa za ka ce Sibawaihi, idan ka ce Basara za ka ce Kisa'i. Mazhaba biyu ce da mu a nahu. Da Allah ana ganewa me ya kuma ba balarabe ba ne. An gane, mutumin Farisa ne. Bai dan ce masa Sibawaihi ba? Eh, da ni da shi da kai duk irin ku ɗaya. Shi ma baubawa ne. Ina fata an gane, amma da ya zage dantse sai da ya zama yanzu Imamu ne, dole sai an koma masa. Inda ana buƙatar wata doka ta nahawu sai an ce Sibawaihi ya faɗa. Ka kai ma ka zage dantse, ba makara kai ba mala. Kar ka ce a saboda ni ba balarabe ba ne ba zai, sai ka iya larabcin da larabawa ba za su iya larabcin ba. Ballantana ne yanzu larabawa. Da Allah ana gane, ga Abdullahi Gwandu. Abdullahi Gwandu kanin shi Usman Dan Fodiyo ne. Da shi da sai na Usman Dan Fodiyo sun yi littafan da ƙasashen Laraba ma ba yi ba, ballantana Abdullahi Gwandu. Na ga muku Hisnul Rasini, har yanzu in za ka yi doctora, in za ka yi ainihin PhD ko, ana ganewa da kyau ko, in za ka yi doctora a Misira sai ka karanta littafin, sai ka karanta Hisnul Rasini. Sama da baiti 1000 ne a ciki akan ilimin sarhu da ya yi. Wanda ya kamus balarabe ne, ko in ce ba balarabe ba ne, tunda mutumin Fairuza Abadi ne. An gane ko? Eh, mutumin ƙasashen ainihin Farisa ne. Shi ya kamus sai da ya ci gyaran mai kamus. Kamus ne da ka jana ce alƙamusu, wanda aka yi taimar sharhi. Ina ba Zubairi ya zo mai sharhi ya samu Jawahirul Kamusi. Amma da ainihin Abdullahi Gwandu ya zo sai da ya magyara, ya ce waje kaza abin da ya faɗa ba haka ba ne a larabci, ka karanta Hisnul Rasini. Ya ce duk inda ya magyara, ya ce zan yi shi da jan biro, ya ce da jattan wada zan rubuta, sannan ba jan biro. Amma yanzu da aka tashi buga littafin sai aka cutar da mu malam, duk sai aka yi shi da bakar tawada. Ya ce bilaunin ahmar, ya ce duk inda na ci gyaran, an gane, mai kamus, ya ce da ainihin tawada ja zan rubuta kalmar. Wannan kalmar zan ce ma asalinta ba haka take ba, yanzu na ci shi gyara na yi ta da jan biro. Amma yanzu wallahi buga mana inda aka yi ba jan biron, an cutar da mu malam, wanda ya kamata a buga shi da jan biron da yadda aka yi malam. Ni na ɗauko na bawa wanda ya buga ɗin, an gane ko, wanda na gada a wajen babana malam. An gane, bugu ne na Abdiyasar, shi ya fara buga shi a Kano. Abdul Yasar sharhin da wani doktora ne da ya zo nan, ya zo nan ya koyar da ainihin malaman mu ma a nan department na Arabic, sannan ba mu je ɓangaren ba. To shine ya maɗan wani sharhi, dan ba ya ma sharhi ba, ya maɗan sharhi. Ina fata an gane. To wannan sharhin yanzu da shi aka dogara ma. Shi ma da zai yi ainihin wato PhD ɗinsa, doktora ɗinsa, shine ya ɗaukar ya yi. To sai ainihin Abdullahi Abdul Yasar sai ya sa aka buga shi. Wannan bugun shine bugu janu wanda aka yadda da shi. Ba akwai wani a kasuwar Kurmi, ba za mu fice sunansa ba, ina ɗan buga littattafai yana sayarwa. Na ɗauko na nuna mar, bai taɓa ganinsa ba, taɓa ganinsa ba. Ya ce da Allah bani dama. Na ce to in kana da wanda zaka je su baka izini ka je ka buga mana. Na ɗauko shi ne daman dan a buga, dan a ƙaru a yaɗa shi, tunda babu shi. Sannan bugun da aka yi na farko ya ƙare. Dan Allah ana gane, bugu mai kyau a lokacin farar takarda na bashi, sai ya je ya buga. Kawai sai gani na sai da shi a kasuwa. Wai ya kira ni ya gaya min, ya ce ga kwafi an buga, ga naka kwafin ma, ko ba haka ba ne? Tunda ba yarjejeniya muka ba, ni ba ruwana, tunda ba nawa ba ne. Ba yarjejeniya muka ba cewa zaka ban kwafi kaza, zaka bani kuɗi kaza, ni dai a yada kawai. Wallahi ganin sa ne kawai ana sai da shi a kasuwa. Nawa a lokacin? Ko 600 ne ya sai da shi malam. Sai na hau sama ne na samu, na ce na ga an buga littafin ne. Ya ce wallahi ƙwarai an buga, an buga wallahi. Sai na ce to ina nawa kwafin original ɗin da na baka ka je ka buga, ina yake nawa? Eh, Bai ma dawo min da nawa original din ba, wallahi lazima har yau in gaya maka. Sai na ce ina nawa? Ya ce wallahi yana can ya falle falle ya gaida shi. Sai na ce to siyar ma ne ko yarjejeniya muka yi da kai na baka kyauta, ina nawa? Sai ya yi shiru. To bari dai in Allah yadda bari zan ɗebi waɗansu kwafi in ɗan baka. Na ce a'a, nawa nake so na asalan ɗin. An gane? Na ce kuma irin bangon asalan ɗin nawa shi nake so, dan na ga bai da mutunci. Sai ce to in Allah yadda dan yana can Misra, a can aka buga, zai kawo min. Har yau bai kawo min ba. Sai zuwa ne kasuwa kawai na saya dan kada asara. Na sai kwafi ɗayan, wallahi bai ban ko ɗaya ba yanzu. A lokacin na yi niyan ɗago mal Nailul Autar, Nailul Arab kai fi musallisatil Arab. Na yi niyan ɗauka in bashi je ya buga ɗin, sai na ƙi bashi. Sai fito da ta ne kawai muka photocopy ta a nan, ɗalibai na gaggaya masa da suka yi photocopy ta dan da ya yaɗa ilimi. Har yanzu ba a taɓa kawo ta a garin nan ba saboda kakkaryewa take yi. Sai na je na sa aka mata photocopy mai kyau. Duk wanda yake so sai in bashi photocopy, sai ya je ya photocopy. Amma har yanzu ba. Da na yi niyan in bashi baiti 1000 ce akan musallisul Arab. An gane? Wanda mu wanda muka fi sani musallisatu qudrabu, wanda bata fi baiti 30 ba. Shine inda zai gaya ma shi ma ilimi ne na sanin lugar Larabci. An gane ko? Larabci muna da wannan kalma ɗaya, a yi mata fataha, a yi mata rufa'a, a yi mata kisra, kuma duk ma'ana da bambanci. A ce alkalamu, alkulamu, alkilamu, wasali ne kada yake bambantawa, duk ma'anarsa da bambanci. Shi ake kira musallisatul Arab ko musallisu qutrabu. Qutrabu ne yayi, amma ziyadatu duk an kawo shi a kasuwa. Amma ainihin Nailul Arabi fi musallisatul Arabi yanzu ban taba ganin sa a kasuwa ba. Ina fata an gane. To na ɗauko shi kakkaryewa yake, na yi niyan bashi wai don a buga, saboda inda wancan marabu da shi lafiya a ga da na bashi an buga. An gane? To yasa shi na photocopy, duk wanda yake buƙata a cikin abokan karatu a nan ma wataƙila waɗansu duk sun ka karɓa sun yi photocopy sa. Da Allah ana ganewa, wataƙila sun ka karɓa, duk na fito da shi malam sun yi photocopy, amma ban kai ma ba har yau saboda irin abin da ya mun. Allah ya samu dace. Da Allah ana gane karatun da kyau. Kaulin Rahabi, malam ya ce minaha, daga cikin irin asarin da wancan bawan Allah ya yi, wato Alhadib al-Baghdadi, ba an ce ya yi babi babi ba, da ya kawo maganganu na manya-manyan sabon annabi da tabi'ai akan me? Akan ainihin muhimmancin Larabci, koyan nahawu. Ya ce ga kaɗan daga ciki. Kaulin Rahabi yana cewa samitu ba'd ashabina, in ji Rahabi ya ce na ji wasu daga cikin malamanmu ya ƙuli yana cewa idza kataba lahanun, idan wanda bai iya Larabci ba, shine lahanin mai lahani, mu ma da Hausa mukan ce man lahani, wanda bai iya Larabci ba idan ya rubutu, fakataba anil lahani lahanun akhar, sai aka samu wani wanda yake bai bankaura din, wanda bai iya Larabcin ba, sai ya kwafa daga wajen wancan mai lahanin. Fakataba anil lahani lahanun akhar, kaji na uku kenan. Wanda bai iya rubutun Larabci ba, bai iya Larabci ba, an gane, sai ya rawaito daga wanda bai iya Larabci ba, shi ma wancan ya rawaito daga wanda bai iya Larabci ba. Ya ce to sara hadisu, matuƙar hadisin annabi ne, to hadisin zai koma bil farisiyya, da Farisanci za a rinka karantawa, saboda ba su iya Larabci ba. Duk wanda bai iya Larabci ba sai ya rubuta hadisin annabi, sai wanda bai iya ba ya kwafa daga wajensa ya rawaito, sai wanda bai iya ba ya kwafa daga wajensa, ba na uku ba kenan ko? Ya ce to in Allah ya da ƙarshe kaga karatun gaba ɗaya Farisanci ne, amma ba Larabci ba ne. Kaga kenan ana zaburar da mu, in za ka ɗau karatu ka ɗauka daga wanda ya iya Larabci sosai, shine wanda yayin da ya karanta ma Larabcin, Larabci ne gangariya. Amma yayin da bai iya ba, idan ya zo inda ya kamata a yi rufu'a ya yi fataha, inda ya kamata a yi kisra ya zabga man rufu'a. An gane? To in wani ya zo shi ma a haka ya kwafa ko, to gaba ɗaya za a tashi ba hadisi suka kawo ba, an gane, yaren Farisanci suka kawo. Wa qawluhu rahimahullah, da faɗinsa shi dai ai al-Khatib al-Baghdadi ya ce sami'a Abu Umara, Abu Umar ya ji Aba Hanifata, ya ji Abu Hanifa ya takallamu fil fiqhi, yana magana akan fiqhu, wa yalhanu, amma kuma lahani yake yi. Wa kana ajamiyan, domin shi ma Bahaushe ne, ai kun gane, ai ma'ana ba Balarabe ba ne, domin min Kabul, dan Kabul ne, Kabul ne ta ƙasar Afghanistan, ba Kabul ake ce mata ba, ai duk gaba ɗayansa nan yaransa ɗaya malam. An gane? Kaga Afghanistan, kaga Farisa ɗin ita kanta, ai da rarraba su aka yi malam. Duk wannan garuruwan da suke area nan wajen Duk garin da ka ji ana ce mar ainihin tan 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 tan, to duk ƙasashe ɗaya ne. Sijistana, Khurasana, an gane, Pakistana, Asbahana, Irana, Iran ɗin ita kanta, duk garuruwan sa haka zaka ji suna karewa da nan nan ɗin nan. Malam, duk ƙasa da ya ce daddatsa ta aka yanzu da aka zo aka rarraba ta. Dan Allah ana ganewa. To shi Abu Hanifa ɗan cikin ƙasar Kabul ne, ɗan garin Kabul ne, kaga ba Balarabe ba ne. Sai sa yanzu duk wanda za ga suna yin ainihin wato fiqhun Hanafiya, mutanen gabas ne, mutanen Iran ne, mutanen Iraki. Iraki ne. Ai duk ɗan ƙabila, duk ai ɗan mutumin Kufa ne. Kufa ya zo ya rayu a nan, ya rayu a Kufa da su ainihin Basara, an gane, a cikin ƙasar Iraki take, cikin ƙasar Iran da Iraki. Da Allah ana ganewa. To shi ɗan Kabul ne. Kabul kuma suna da cikin, suna da me, suna da ainihin iyaka da Iran da Pakistan da shauransu, duk ƙasashe ɗaya ne. Da Allah ana ganewa. To dole bai iya larabci ba ko yayi da wannan bawan Allah ya je yana kuskure, fa ajabahu kalamahu. Malam, maganarsa sai ta burge shi, magana Abu Hanifa kenan, sai ta burge shi. Wastaqbaha lahanahu, amma kuma kuskuren da yake a larabci sai ya ce ba daidai ba ne. Faqala, sai ya ce innahu la khatabun, ya ce mutum ne mai iya magana. Khatabun mai huɗu ba kenan, la khatabun mai iya magana, law sa'adahu sawabun. Kaji fa, kaga nan zaka san cewa lallai a maganganunsa za a iya samun kuskure. Yace law sa'adahu sawabun, da a ce maganarsa daidai yake yi, da mutumin nan zai burge. Kaji ba, sai da ya illata shi. Illar me? Ya iya magana. Dan malamin, dan Abu Hanifa, malam, Allah ya sare mu fiqhu, ya sare mu baki. Idan kuka zauna za ku yi musu da shi na addini sai ya kure ka. Amma kuma ina, an gane, da yake ainihin ba ajami ne, malam, akwai kurakurai a larabcinsa. Wani kila an ciro an Salimu bin Qutayba, daga Salimu dan Qutayba, qauluhu, faɗinsa da ya ce inda Ibnu Hubayratul Akbar, a wajen babban malami Ibnu Hubayra al-Akbar, fajar al-hadithu, sai tattaunawa ya gudana tsakaninsu, hatta zakara al-arabiyya, har sai da ya ambaci larabci. Faqala, sai ya ce wallahi mastawa rajulani, ya ce wallahi mutum biyu ba su taɓa yin daidai ba, dinuhuma wahidun, addinin su ɗaya, wa hasbuhuma wahidun, darajar su ɗaya, wa muru'atuhuma wahidatun, ƙimarsu da mutuncin su ɗaya, ahaduhuma yalhanu, amma ɗayansu yana yin lahana a larabci, wala akharu la yalhanu, ɗayan kuma baya lahanu. To gaskiya duk da addinin su ɗaya, ƙimarsu ɗaya, darajar su ɗaya, ya ce ba su ta zama daidai ba. Inna afdalahuma, wanda ya fi su kima da daraja a su biyun nan, fi duniya wala akhirati, a duniya da lahira, allazi la yalhanu, wanda baya lahanu. Addinin sa ɗaya, darajar sa ɗaya, mutuncin sa ɗaya, ya ce duk da haka ba za a ce ɗaya suke ba, ba za a taɓa fifita su ba, mutuƙar ɗayan su yana yin lahana, ɗaya baya lahanu a larabci fa. Da Allah ana ganewa, wanda baya lahanin nan a larabci to ya fi mai yin lahanu a larabci daraja da kima duniya da lahira. Kultu, sai na ce asalaha Allahu al'amira, Allah ya gyara mana babban ainihin shugabanmu, sarkinmu Ibn Hubaira. Haza afdalu fid dunya, wannan dai ni dai na san ya fi a duniya, li fadli fasahatihi, saboda falalar fasaharsa, wa arabiyatihi, saboda larabcinsa. Ni da kyakkyawan zaton da nake ya fi shi daraja a duniya dai zaka ce wanda ya iya larabcin can ya fi daraja. A ra'aita al-akhirata, to kuma me ya kawo lahira? Ma baluhu fadala fiha, me isa ka ce a lahira ma ya fi shi? Tunda a lahira muna ganin ai Allah ne ya san wanda ya fi daraja ko? Ni dai a duniya zan ce ai wani tunda ya iya larabci, to za mu ce a duniya wane ya fi wane, muna da garanti saboda ya ina da fasaha, ya iya larabci. Amma wane ya kamata mu bar wa Allah, ko ba haka ba ne? In dai a lahira ne, ka gane. Kala, sai ya ce ka san dalili na? Innahu ya qara'u kitaballah, ba yana karanta alqur'ani ba? To shi wancan da ya iya larabcin yana karanta alqur'ani alama anzalallah, irin yadda Allah ya saukar. Wa innal ladhi yalhanu, shi ko wancan da yake yin kurakuran nan, an gane, ya hamaluhu lahanuhu, lahanin nan in Allah yadda sai ya ɗauke shi, ala an yudkhila, akan ya shigar, fi kitabillahi, cikin alqur'ani, ma laysa fihi, abin da baya alqur'ani.
Ka ku a lahira ma kenan ya fi shi, domin in dai ka shigar da abin da babu a Qur'ani, ai kaga kai kuskure, Allah zai ƙyale ka? Wa yukhriju minhu, yakan fitar kuma daga cikin Alqur'ani ma huwa fihi, abin da akwai Alqur'ani. Saboda me? Saboda lahanu. Tunda in dai shi dai bai iya larabci ba, bai iya nahawu ba, to lalle a Qur'ani wata ran sai ya ja wata aya ba daidai ba. Ana cewa inna Allaha ko inna Allaha ko bari'un minal mushrikina ko sai ya ce wa rasulu, sai ya ce wa rasulihi, ko ba haka ba ne? Bari'un minal mushrikina, sai ya ce wa rasulihi. Idan ya ce wa rasulihi bai kuskure ba, wa rasuluhu zai ce, ko ba haka ba ne? Yana cewa wa rasulihi yayi me? Yayi lahanu. Ka gane, a nan wajen ya ce Allah shi kansa ya barranta da mushrikai har da annabi. In ka ce ko Allah ba shi ba mushrikai, ba shi ba annabi, ya kafirta ko bai kafirta ba? Shi isa ka ji na ce a lahira ma malam, ina fatan an gane, wannan wanda ya iya larabcin ya fi shi a lahira, saboda zai karanta Qur'ani daidai ba zai kuskure ba. Shi ko wancan wanda bai iya nahun ba, bai iya larabcin nan ba, zai iya karanta Alqur'ani a wani wajen ya buga, yana bugawa ko malam shi ne fita daga musulunci ma bai wasa ba. Qala, a take a nan qultu, ya ce sai na ce sadaqal amiru wa barra, ya ce sarki yayi gaskiya, an gane, kuma ya barranta malam, ya kuɓuta, ya kuɓuta akan abin da ya faɗa. Wa rubba masta'asa annahu, malam ya ce takan yi nahawu ya zama yayi wahala alal ba'dhi, akan wasu, wasu ba za su iya nahawu ba. Falam ya qadir ala itiqanihi, ba zai sami iko wajen gogewa ba, wajen iyawa ba. Fala aqalla min an yadrusa mabadi'ahu, to mafi kankanta idan kayi nahawun kaga ka kasa ma, ka kasa iyawa, to karanci ko da ɗan farkonsa ne, mabadi'u, koyi mabadi'u, ba sai ka zurfafa ba. Wa yulimmu bi awwaliyatihi, kai ƙoƙari ka san abin da ya cancanta ana wa dan sani, shine ake ce ma awwaliyat, abubuwan da a farko a ilimin nahawu ana son ga dan san su. Mafi karanci ka san fa'ili, an gane, ka san marfu'atu, shine awwaliyatu. Marfu'atul asma'i guda nawa ne? Ka san su guda bakwai ne ko guda 10 ne. Mansubatul asma'i, an gane, inda ake wa suna nasaba guda nawa ne? Guda 15 ne. In baka ce ba guda 20 din ba ne, na ce muku babban malamin mu ya faru ce ya ce 20 ne, ni dai 15 na sani. To mafi karanci ka san 15 din, anda Allah ana gani nan gaba ka tafi ka san 20 din, an gane. Ka san majaruratul asma'i, shine awwaliyatu. Duk inda ka gani zaka san nan wajen kisra ake wa sunan nan, su kuma ka san su guda nawa ne? Guda uku ne. Da Allah ana ganewa. Kaga ka san inda duk suna ya zo za a yi mar rufu'a guda bakwai ne, inda duk suna ya zo za a yi mar me? Za a yi mar fata 15 ne. Duk inda suna ya zo ana yi mar kisra waje uku ne. Waɗannan kaɗan san su ya isa. Inda in Allah dan kana karatu ka san inda nan wajen sunan nan yana zuwa rufu'a za ka yi mar, sunan nan yana zuwa fata za ka yi mar. In ka san waɗannan shi ake cewa awwaliyatu, to ba sai ka zurfafa ba, ya isa. Wa mimma yu'siru fi zalika, yana daga abin da ya kawo tasiri akan haka da aka ce lallai ko da awwaliyatu ka sani, ma jaa, abin da ya zo min annal Walid bin Abdul Malik, kaga Walid dan Abdul Malik al khalifatu al umawi, halifa umawi al mashhuru, wanda ya yi shuhura domin shine farkon wanda ya fara shigar da, an gane, ɗakin annabi, kabarin annabi cikin masallacin Annabi. Shi ya fara zuwa da wannan bid'ar. Kangararren mutum ne, yana da tauri, yana da kafewa. A lokacin duk su Imamu Malik, malam, manya-manyan tabi'ai, tabi'i tabi'i ne da suka ce abin da kai kuskure ne, amma ya kafe ya shigar da kabarin annabi cikin masallacin Annabi. Shine har yanzu yana cikin masallacin Annabi. Amma duk wanda za su ƙara masallacin Annabi ba su taɓa ƙara ta ɓangaren ainihin mai gabas ba, ta ɓangaren kudu kenan. Ba su taɓa ƙara ta nan ɓangaren ba, sai dai a ƙara shi ta ɓangaren nan. Ina kenan? Yamma. Ina kenan nan? Arewa. Ina kenan nan? Kudu. Amma ba taɓa ƙara ta ɓangaren gabas ba. Ina fata an gane. Sai shi ya ɗan ɓangaro wani ɓangare ya shigar da shi. Idan ka karanta map ɗin tarihin masallacin Annabi za ka gani. Kuma har yanzu ba wanda ya ƙara ta ɓangaren, shi kaɗai ne ya ƙara. To kana luhanatan, kaji malam, ina da kuskure a yaren larabci. A larabcin yanayi yana lahanu. Wa harasa ala nahawi, ya kuma je ƙoƙari ya koyi nahawu a shahuran, Sai da ya je 'yan watanni, kai da za a yi shekaru sai kai watanni, 'yan watanni ya yi kawai, fama na fa ya ga ya kasa iyawa, sai ya daina. Yanzu ma za ka daina cewa ni wallahi na hau wahala yake mun, shi ke ne ga sun watsar, ba shi da wani wahala. Ka roƙi Allah ya sauƙaƙe ma. Eh, ko da yake ni ma ɗin ya ɗan wahalar da ni a da. Eh, gaskiya ne, za a ce ista'asa yana da ɗan wahala. Ba na manta sannan nake koyon nahawu a wajen wani wanda yana gaba da ni ne. Ni ina aji ɗaya a sannan a makarantar GATC, shi kuma ya kai shekara ta ko biyu ne ya ma fita. Sai na ce to ni ina aji ɗaya a lokacin, bari in je rinka koyon nahawu a wajensa. Sai na je, ina zuwa malam na rinka shan wahala, ya rinka kuma wulaƙanta ni, ya rinka wulaƙanta ni, na rinka shan wahala. Eh, na haulu wa huɗu da ka sani, an gane, ya rinka wulaƙanta na malam a sannan. Sai in je ya share ni, ya ki koya min. Sai na haƙura kawai, na ɗaga hannu na roƙi Allah. Ne ta kuka ina gaya wa Allah, shi kenan sai Allah ya sare mu. Shi ɗin sai da ya dawo ya koyi nawa a wajena. Shi ɗin ne wallahi sai da ya dawo ya koyi nawa a wajena. Kawai na ɗaga hannu na gaya wa Allah. An gane, duk abin da ya wahalar da kai ka gaya wa Allah, sai Allah ya sauƙaƙa ma. Sai ga tun muna aji ɗayan nan, muna shigowa aji biyu, nake tashi aji rinka koyar da 'yan aji na huɗu. Kaga sauƙaƙewa ce ta Allah. To tabbata abin da ya ma wahala, ga yawa Allah ya sauƙaƙe ma, haka ake yi. To malam ya wahalar da shi, da ya ga ya kasa, to ba kuma sai ka ɗau lokaci kana yi ba, sai ya daina. Walaƙad kana, walaƙad kana, mu ƙarasa kissa ko ba yadda za mu sai mun gama da nahu kenan. Yanzu zaburar da mu yake akan ilimin nahu, in kai zai kuma zaburar da mu akan koyon waƙa. Ga ta nan, shine inda ya ɗan ɗigo ɗin nan, ya ɗan ja ɗin nan, sai mu tsaya nan. Nan ne tunanin za mu tsaya. Ai an gane karatun ko? Mu ɗora ba matsala ko? Ya ce walaƙad kana abuhu yana'a alaihi zalika. Babansa sai da ya rinka takaici akan haka. Babansa Abdulmalik kenan. Babansa Abdulmalik balarabe ne, amma ɗansa ya kasa iya na larabci. Sai da ya yi me? Sai da ainihin wato ya rinka ainihin nuna damuwarsa da bakin ciki akan haka. Walamma tawallal khilafata, lokacin da ya karɓi halifanci shi Walidu fa dan Abdulmalik, azara zalika bi, hakan sai da ya kaskantar da shi. Rashin iya nahawunsa sai da ya ja azara bihi, aka fara rena shi, ya kaskantar da shi. Wa kana lahu fi zalika dara'ihu, domin an ba mu wani labari malam, an gane turwa da ake rawaitowa akan haka. Minaha, daga labarin, daga cikin labaran da aka rawaito mana, ma ja min anna arabiyya, an ce wani balaraban ƙauye da hala alaihi yawman, ya taɓa zuwa wajensa, ya shaku hatanahu, ya kawo makarar sirkarsa. Hatana sirka kenan. Gashi nan ya fassara ma qaribu zaujatihi, an gane dan uwan matarsa shi ake cewa sirki, amma akasari in sun ce hatana sirki, an gane, in sun ce kanna, kannata da kaulasan, to ita kuma sirka kenan mace. Amma nan hatana sirikinsa, sai ya kawo makaran sirikinsa, wato baban matarsa, ƙanin matarsa, uwan matarsa, shi ake cewa hatana da larabci. Sai ya kawo makara a matsayinsa, an gane, shi ne gashi nan ka biha wa akhiha, gashi nan ya gaya ma babanta ɗan uwanta shi ake ce masa siriki. Falan ma masala bai ne daihi, da ya zo ya tsaya a gaban sarki, a gaban Walidi dan Abdul Malik, kala ya ce ya amiral muminin, ya amiral muminin, inna hatani zalamani. Sirikina kenan in zan fasara ma, sirikina ya zalunce ni. Kaga ƙara ya kawo. Faƙala la Walidu, sai Walidu ya ce man hatanaka. Walidu ya yi kuskure wallahi, Walidu ya ɓata larabci, ya ɓata larabci. Man ba na ce ma wasali ba, wasali kawai sai ya ruguza mana. Man hatanaka, waye ya ma kaciya? Bil fatai kenan, da fata kenan. Faƙala al-arabiyu, balaraban ƙauye sai ya ce hatana niyal hatanu, mai kaciya, allazi ya hatinu nasa, wanda yake wa mutane kaciya a unguwanmu ko a garinmu, shi ya mun kaciya. Tunda abin da ya tambaye shi kenan, man hatanaka, waye ma kaciya? Dan Allah kuna ganewa? Kun ji illar in baka yi larabci ba, in baka yi nahawu ba. Kun ji illar in baka yi nahawu ba, abin da yake jaza ma. Gashi kuma sarki gashi nan ya kaskanta ko bai kaskanta ba? Bari ku ji. Ha fa adal Walidu su'ala, sai Walidu dai sai ya ƙara wannan tambayar shi ma. Fa adal arabiyul ijabata, balaraban kawai ne ya kasa ba, ya ƙara ba da amsa, ya ce tambayar ka nake, man hatanaka. A'a, shi kuma sai ya ce Hatta hamma bihi walidu, har sai da Walidu ya niyya zazzagar ya ci mutuncinsa. Ya ina tambayar ka, man hatanaka, wai yana nufin wane ne sirikin naka? Haka ba yake so ya ce da shi. An gane shi kuma sai ya ce hatanani al hatanu allazi yahtunu nasa, ya ƙara dawo da wannan amsar. A'a, fafaɗina ahadul julusi, wani daga cikin fadawa sai ya fahimci fa sarki fa yayi lahanu, wannan balaraban kuma bai taɓa ganewa ba. Faƙala, sai ya ce ya amiral muminin, ƙulta ya amiral muminin, ya amiral muminin, ka san abin da ka ce? Hata naka ka ce, fafata hata ta'a, wannan taɗin fataha kai mata ranka ya daɗe, kuma rufa za a yi mata. Fazanna larabiyu, sai sa balaraban ƙauyen nan ya zaci annaka tas'aluhu, kana tambayarsa ne amman qama bi hitanihi, waye ya makaciya. Abin da ya fahimta kenan, saboda fata kai mar a larabci, tunda fata kai mar tambaya kake mar akan man hatanaka. Dan Allah kuna gane larabci yanzu? Kuna gane muhimmancin larabci ko da aka ce ma yanzu yanzu nan kai lahanu ma'ana ta canza. Walau damamta, ya ce rufa'a za ka yi mar ranka ya daɗe, da kai mar rufa'a la ajabaka, duk sun sani ba shiru suka yi mar. Sai ya ce da kai mar rufa'a ita wannan taɗin la'ajabaka bima turiduhu, da ya amsa ma da abin da kake nufi. Fa fa'ala, sannan ne ya ce man hata nuka, man hata nu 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 nu, man hata, man hatu, an gane ko? Man me? Man hatu, hatu, hatu naka, man hatu naka, wane ne sirkin naka? Shine fa abin da yake hatu, ya ce hatu naka, wane ne sirkin naka? Mana hatu naka, wane ne sirkin naka? Amma yana cewa man hata naka, ya koma fi'ili, ya mai da shi fi'ili alhali suna ne. Wane ne maka ce a can man hata, man hatu, hatu naka, wane ne sirkin naka? Anan sai ya ce wane ayyana ba kai a je a kirawo shi a zo a yi kara. Amma Walid bin Abdul Malik, shugaba na duk duniyar musulmai a wannan lokacin, amma bai yi nahu ba. An gane, ya jaza mala yanzu a fada, in kai dariya kuma ya ce a saya maka yi, dole a yi shiru. Sun gano kuskuren amma dole suka yi shiru suka ƙyale shi. Sai daga baya dai dole an ga kuma yana neman ya zaluntar, an gane, ya sa a ɗore shi ko ya korar, aka fayyace ma kuskurensa. Shine ake kira lahanu, inda kalma ya kamata ka faɗe ta, ka faɗe ta ba daidai ba. Ka ce man hatu, hatu naka, man hatu tu tu tu, wane ne, wane ne sarkin naka? Sai ya ce man hata naka. Kaji yanzu nan da Allah ko a nan ma ka dan fahimci muhimmancin nawo ko? To shine abin da malamin yake so ya nuna ma. Yanzu kuma an Allah kaddara mana sati mai zuwa zai gaya ma muhimmancin koyon waƙa, da ita ma tana daga cikin ɓangaren ilimai na larabci, wanda malamin nan abin da ya ja hankalin mu kenan a baitutukan da ake fassara mana yanzu, da ya ce ka iya nahawu sannan ka ƙoƙari ka iya waƙa. Da Allah ana ganewa waɗannan abubuwa guda biyu idan ka iya su ne ƙashin bayan koyon larabci, iya larabci. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarinmu, Allah ya sa mana albarka cikin abin da muka karanta. To jama'a, insha Allah ina bara jiya na gama aiki, jiya na yi ritaya. Eh, jiya 27 malam na hada. Eh, to ina bara addu'a a wajen ku, da ya mana addu'a Allah ya kara mana lafiya da kwanciyar hankali da zama lafiya. Yanzu muna burin kuma in Allah ya kaddara mu dawo mai karatun sosai. Eh, a cikin a kuma ƙara faɗaɗa koyarwar sosai. Eh, domin an sa za a samu nutsuwa insha Allah. To ina bara dan Allah ya mana addu'a, da Allah madaukakin sarki ya sa mana alkhairi, ya sa mana albarka a cikin wannan abubuwa da muka yi shekara 35 muna abu ɗaya kuma to an haɗa. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin da rahmas.